بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da neman da musu, maluma da sarakuna da attajirai da kuma almajirai da sauran bayin Allah musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillahi, Allah kawo wannan daidai lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki, wato masallaci, a rana ta Talata wacce ta yi daidai da 4 ga watan 7, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam shekara 1415, wato watan Rajab, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 a miladiya na Annabi Isa alaihi salam 1994. Wanda za mu karanta da kuskure, Allah gafarta mana. Wanda za mu karanta daidai ba domin ilimin mu ba, Allah ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To, Allah madaukakin sarki dai ya nuna mana matsayin mu'minai, su suke amfanuwa wato da wa'azi. Wa'azi yana yin amfani ne ga mai imani. Shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Mu'minai su ne waɗanda in an kira Allah, wato aka gargade su da sunan Allah, zukatansu ke natsuwa, zukatansu ya karkato, su karkato da zukatansu ga sauraron gaskiya domin yin aiki da shi. Aka karanta musu ayoyin Allah, waɗannan ayoyin su ƙara musu imani akan wanda suke da shi da can, kuma suna dogaro ne ga Ubangijinsu kadai. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu daga cikin masu imani masu amfanuwa da wa'azi. Bisa Allah ce: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى. Allah ce kai wa'azi inda wa'azin zai yi amfani, domin mai tsoron Allah zai wa'azantu, ya gyara ayyukansa, ya kuma aikata abubuwan da ake buƙata ya aikata na alkhairi. Sannan wanda baya da imani, wato marashin arziki, zai nisanci karatun, wato zai nisanci karatun ko kuma ya nisanci aiki da karatun, duk ɗaya ne. Yana yiwa yana kusanci da inda aka karanta karatun, yani yana zaune gurin wa'azin, amma babu abin da ya sha masa kai da abin da aka faɗa, babu wani abin da ya kare shi na tunani a cikin abin da aka karanta. Shi dai kawai inda ya sa gaba nan ya sa gaba. Kaga ya nisanci wa'azin kenan. Misali, ba sai wanda aka kira shi wurin wa'azi ya ki zuwa, ko wanda ke zaune wurin wa'azi aka soma wa'azi ya tashi tafiyansa, ko wanda ke yada cewa bai ma son a yi wa'azi, ba shi kaɗai ne mai nisantar wa'azi ba. Wanda zai zauna dai kada a ce dai bai tashi ba, ya saurara, amma bai masa amfani ba, bai hane shi ba, bai umurce shi ba, wato wa'azin bai hane shi ga mummunan aiki ba, ko bai kare shi da yin wani alkhairi ba, kaga ya nisanci wa'azin kenan. To shine Allah ce wannan shine wanda zai shiga wuta babba. Allah ka tsare mu. A bayin Allah musulmi, Allah da kansa ne umurce mu da jin tsoronsa. Ya zama wajibi kenan ga mai hankali ya ji tsoron Allah.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku masu imani, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato ku musulmi, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya, ba don wani ba, ko kuma ba don wasu mutane ba, ko ba don wata biyan buƙata ko kuma wata manufa ba. A'a, tsoron Allah dan kai ya amfane ka. Ta wannan tsoron Allah shi ke sa mutum ya aiki ko ba kowa, shi kadai ya yi. Wannan shine haqqa tuqatihi, ya kai matuka kenan a wurin tsoron Allah. Allah yake yi wa, kuma ya san Allah yana ganin sa, yana jin abin da yake yi. Shi sa ko a ina yake zai yi don Allah, kuma zai bari don Allah. Haqqa tuqatihi kenan. Kuma bai son wani ya san yayi, bai kuma son wani ya san ya bari in na sharri ne, domin babu mai masa komai sai Allah. Shi sa Allah ce haqqa tuqatihi, tsoron Allah wanda yake na gaskiya, domin wannan shi Allah ke aiki da shi. Kamar da manzo alaihi salatu wassalam ya ce, la yanzurullahu ila suwarakum wala ajsadukum wala siyabukum, wala hadisi ya ce, walakin yanzur ma fi qulubikum wa a'malikum. Allah ba ruwansa da suturan ku ko ya can jikin ku ko kuma wani matsayi na mutum. A'a, Allah yana dubin abin da ke cikin zuciyar mutum ne da kuma aikinsa. Shi sa Allah ce, wala tamutunna illa wa antum muslimun. To in dai har kun ji tsoron Allah da gaske, to za ku mutu kuna musulmi. Duk mutumin da ji tsoron Allah, to insha Allah zai cika yana musulmi. Wanda kuma cika yana musulmi, shi ya dace, ya samu rabo kenan. Wala wata aya Allah ce, taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana mai kyau. Wadda sau da dama daga baki ake samun illoli a zamantakewa, ko mutum bai jiya da kyau ba, ko kuma shi ya ƙara nasa, ko kuma dai a'a ya ƙarya musamman don tada hankali, ko kuma ashar na zagin mutane, ko kuma bai dace ba. Allah ce, taqullaha wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana, magana wanda yake mai kyau. Da'ima magana zai mutum zai hurta wata kalma, to ta zamo kyakkyawa ce. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, in kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara ayyukanku wadda can suka bace a can baya, domin da baki ake gyara abin da ya wuce a can baya. Mutum ya yi laifi, ko da shekara nawa ne, ko da wata nawa ne, in ya tabbatar nasuhan, ya tabbatar ya tuba tsakani da Allah, shikenan, ce gyara ayyukansa na gaba, na baya kuma Allah canja su, ya zama da su, ya mai da su alkhairi. Sai Allah ce, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan Allah zai gafarta muku zunubanku bayan wato an gyara muku ayyukanku dalilin takawa. Allah ce, wa man yuti Allah wa rasula, wanda ya bi Allah, yayi wa Allah da'a, wa rasula, ya bi manzon Allah, yayi wa manzo alaihi salatu wasalam shi ma nasa da'ar daidai da yadda aka ce yayi, shine yarda da abin da ya zo da shi, tsayawa a inda ya tsaya, bin kwaikwayon sunnansa. Wannan su ne abin da ake nufi da da'a ga annabi. Ba da'a ga annabi shine a'a kawai kana bin annabi ne amma baka san ma me ayyukansa ba. In an ce ma annabi ne ce ayi, ba ruwanka, she ka ta yi. In an ce ma annabi ya ce ayi ko bai ce ba, ka ta yi, ba bincike. A'a, da'a ga annabi tilas ka tabbatar da abin da za ka yi daga annabi ne. Wannan shine da'a ga daga annabi, domin shine manzon da Allah ya aiko mana. Yasa bai yiwa a fita wajensa a samu wani aiki. Wannan shine yin da'a ga annabi alaihi salatu wassalam. Ko da mutum zai cika daruruwa da ibadu, amma bai bi abin da annabi ya zo da shi ba, ko kuma shi ya ƙara nasa a cikin aikin annabi, ko kuma a cikin ayyukan annabi ya bar wasu da gangan, to wannan bai wa annabi da'a ba. Yasa Allah ce wanda ya wa Allah da'a shine ya bauta masa shi kadai. Wannan shine babban da'a ga Allah. Ka tabbatar da shi kadai ne Ubangiji, shine abin, shine mahalicci, kuma shi kadai za a bauta, ba za a hada shi da kowa ba a cikin nau'o'in ayyukan uluhiyya. Da'a ga Allah kenan. Da'a ga annabi kuma shine wancan. Sannan Allah ce in kun yi haka, ko kuma wanda ya kai wannan matsayi na yi wa Allah da annabi da'a, faqad faza fawzan azima. To wannan ya samu rabo, kuma rabon nan babba. Wannan rabon wa ya san girman sa? Allah kenan. Abin da ake nufi a nan, ya rabauta da aljanna. Wanda ya rabauta da aljanna, to shi ya samu babban rabo, ko da ko bai da komai a duniya. Kuma wanda ya yi hasara shi ne wanda bai samu aljanna ba a lahira, ko da ko shi fi kowa ni'ima a duniya. Inda har mutum zai ji daɗi, amma iyakan daɗin a duniya ne kaɗai, to lallai bai ji daɗi ba, don da zai ƙare. Ran da ya ƙare, ba zai tuno da abin da ya ji baya ba wanda yake daɗi. Abin da ya shiga na wahala nan shi zai ta ji. Kaga an manta da abin da ya wuce. Kaga wajibi ne kenan mai hankali ya yi tunanin Tunanin zaɓen abin da yake bai karewa kenan akan abin da zai kare. Yasa Allah ce wasu kan zabi abin da zai kare akan abin da zai wanzu. Shine tu'thiruna al-hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Abin da ka san kai kanka ba san lokacin karewan shi ba. Ka gani, wannan kurum in an ma gaya ma lokacin karewan ma, to wannan ma misali ka yi cewa a in ya rage kaza na gyara. Ka dai san dai ya kare, ma nan ya kare ka mutu kenan, ka kare ka bar abin a ko baka san lokacin ba. To kaga tunda mutum bai san lokacin karewan ba, to ina sukuni ga mutum kenan, ina wata dama sakewa ga mutum har ya abin da ya ga dama? Ka gani, kai kanka baka da garanti za ka yi gobe, baka da garanti za ka kai baɗi, baka da wani garanti kuɗin da ka tara za ka iya amfani da su kafin ka mutu. Baka san ma matsayinka ba. Kawai kai dai abin da ka sani kawai kana da lafiya a yau, kana da rai. Me zai faru gare ka an jima ko gobe, la tadri. Ka gani, idan Allah ta ce, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ka gani, babu wanda ya san abin da zai yi gobe. Kai kanka baka san me za ka yi gobe ba, balantana ma abin da zai same ka. Kai da kake da kanka, da in ka waye gari ka iya zan je wuri kaza, zan yi abu kaza, zan yi da a sauran ayyukanka. To Allah da kansa ce kai kanka ma baka san me za ka yi gobe ba. Eh, ma'ana yana yiwa kana tunanin ga abin da zan yi gobe, amma kuma gobe ba shin za ka yi ba. Ma'ana baka sani ba kenan, domin gaibi ne. Kana iya tunanin za ka wani wuri, kuma a waye gari wani gurin daban ya sake ɗaukan ka, ba inda kai niyan zuwa ba. Ka gani, to mai yiwuwa ma kana iya wayewan gari ba da lafiya ba, iyaka kenan. Kaga kana tunanin za ka je wani wuri, to ka waye gari ba lafiya, to ina maganan kuma yin wani abu? Kaga daga inda za ka yi ka, inda za ka kai kanka, ko kuma kai za ka kai ka asibiti ne. Kaga ma wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada kenan. Rai ba ta san abin da za ta aiwatar ba gobe, ita kanta abin da za ta yi ba ta sani ba, to ina ga abin da za a yi mata? Kaga shine ma fi ma duhu kenan, ko kuma fi boyuwa. In baka san abin da za ka yi ba, to abin da za a maka fi boyuwa akan abin da kai za ka yi gobe. Ashe kaga wannan yasa Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa mu zabi rayuwar da ke wanzuwa akan wanda ke karewa, tunda ba su abin da zai faru gobe ba. To shi kaga wannan ke nuna mana matsayin imani, shi ke sa da'ima mutum na tunanin bari in yi alkhairi domin in amfana. Domin haka Allah tabaraka ta'ala ya ce, sannan Allah ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ƙarshen ayan kenan. Ka gani, sannan ma inda zaka mutu ma baka sani ba. Ka da san zaka mutu, amma a ina ne baka sani ba. To kaga wannan kurun ma ya isa. Wani gurin ma da zaka tashi tafiya ma, ashe mutuwan ce za ta kai ka. Ka gani, kai kana gurin zuwa yin wani abu, mutuwa ce za ta kai ka can, can zaka mutu baka sani ba. Ko kuma wani gurin ma baka da niyan zuwa, ka wani zai gayyace ka wani guri, a sai can zaka je ka mutu. Ka gani, to duk wayannan abubuwa ne wanda suke sun boyu ga dan adam. Ashe kaga in ko haka ne, to ya taya kenan mutum zai zabi abin da bai da tabbas ɗinsa akan abin da yake da tabbas in ya samu bai karewa, bai raguwa, shi ne lahira. Wanda ya samu rahama a lahira, to shikenan, ka tabbatar dai dindindin ne, komai haka yake kullum. Ashe kaga ko ya kamata mu ta tunani akan wannan maimakon tunani a wannan. Eh, ba laifi mutum ya nemi duniya da lahira, domin Allah ta yake masu imani masu hankali sukan ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan babu laifi. Ka gani, akwai masu cewa atina fid dunya wa ma lana fil akhirati min khalaq, yani wa ma lahum fil akhirati min khalaq kenan. Akwai masu cewa su a ba su duniya kadai, lahira komai ba su da shi ma ba su damu ba. Akwai masu wannan roko. To kaga kusan wasu musulmi suna son shiga wannan layi, wanda wannan layi ne na kafirai wanda suke ba su da hankali. Domin shi kafiri dama duk abin da aka yi magana na lahira ma bai yarda ba, ballantana ya amince da cewa zai samu abin da zai samu. Yasa shi na iya karyatawa. Ka gani, to kai musulmi me yasa kake sallah? Yarda da Allah. Me yasa kake sallah? Don son rahama. Dama duk abubuwa guda biyu ne. Farkon abin da za ka yi ibada, yarda da Allah shi ce ka yi, shine farkon dalilin ibada. Na biyu, don natija, shine sakamakon abin da zaka samu domin wannan aiki. Allah da kansa ya tabbatar masu imani yad'unana ragaban wa rahaba. Ka gani, Allah ce masu imani suna roƙo, suna bautawa Allah ne don abubuwa guda biyu, don tsoron azabansa kuma don ƙaunar rahamansa, yasa ake ibada. To shi kafiri ba abin da ya dame shi da wancan lahira, shi duniya kawai sani. Yasa shi duk abin da zai kawai ya tsaya a nan ma ya yiwu. Yasa suke roƙon Allah, Allah ba su duniya. Ka gani, yasa kafirai suke ta ƙoƙari su zama wani abu a duniya, kuma gashi nan sun zamo. Ka gani, to shine kuma wasu musulmi suke son su kwaikwaye su, su ma su zama wani abu a duniya. Ka gani, su to zama wani abu a duniya, abin da nake nufi a nan, duniya kaɗai suke so kenan. Domin ana ta ƙoƙarin mutum ya zama wani abu a duniya, kuma yana ta rusa addininsa da imaninsa, kuma yana ta ƙoƙarin ne ya gina duniyarsa ta wasu hanyoyi miyagu. In ka ji wasu hanyoyi ko ka ga wasu hanyoyi da wasu musulmi suke bi a rayuwarsu, sai ka yi mamaki, sai ka ce wanda bai yarda zai mutu ba ko bai yi imani ya mutu ba. Wanda su kafirai suke da wannan dabi'a.
Ka gani, har an kai wani lokaci ma wasu musulmi sun wuce wasu kafiran ma wasu miyagun ɗabi'u da wasu hanyoyi na sharri. Kaga wannan hankali bai aiki ba. Yasa Allah ce wasu sukan ce Allah ba su duniya kadai. Yasa kaga amma musulmi ko da mutum na sallah ya zabi wannan, ya koma waye cikin wancan kenan, domin sallar ba ta yi amfani ba. In dai ko ta kaka mutum ƙoƙari yake ko ta wata hanya ya samu duniya kadai, to ka wannan ba dabi'a ce musulmi ba. Kafirai suke da wannan dabi'a. Amma musulmi Allah ke ya ce sukan ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu duniya rayuwa ta ƙwarai, shine ka ba mu zama lafiya, ka ba mu arziki mai albarka na halal, ci da sha da rayuwa irin ta addini, hasana kenan, a zauna lafiya, a bauta wa Allah, a mutu lafiya. Sannan fil akhirati hasana, kuma suka roki Allah lahira ma Allah ya ba su kyakkyawar rayuwa, ita ce aljanna. Wa qina azaban nar, kuma Allah ka tsayar da mu ga azaban wuta. Wa'annan su ne masu imani masu hankali. To an mutum ce Allah tsayar da shi ga azaban wuta, da baki ne kurum ake faɗa, ko kuma a sai an biyo bayan wannan magana da wasu ayyuka? To fa an biyo bayan wannan magana da wasu ayyuka. Domin mutum ba zai ce, misali mutum ne yake zaune a hanyar mota, sai mota tana zuwa, su ce mota mota tsaya, mota tsaya, mota tsaya, ko bai tashi daga hanyar motan ba, motar ba za ta tsaya ba. To in ya ce motar ta tsaya, ya za a yi? Ko motar ta ki tsayawa, shi dai tashi dai, ko ba ta tsaya ba dai ta tsaya masa, ko inda ba ta samu ba. To shi haka ya kamata duk mutumin da ya ce Allah ya tsarar da shi ga azaban wuta, to ta yaya? To wajibi ne mutum ya guji ayyukan da za su kai shiga wuta. Kuma shi ne mutum zai ƙoƙarin ya yi ƙoƙarin fin ƙarfin shedan akan shi kansa, ya yi ƙoƙarin fin ƙarfin shedan akan iyalinsa da sauran jama'ansa, sannan ya zai samu kuɓuta, kamar da Allah ce ku anfusakum wa alaikumun nara. Ka gani, ku tsare kanku da matanku da ƴaƴanku da sauran jama'an da suke ƙarƙashin ku, ku shagabanni, ku tsare kanku daga barin shiga wuta. Ka gani, ashe wannan ke nuna mana in mutum ya tabbatar da cewa shi musulmi ne, to akwai wasu abubuwan da za su biyo baya sannan musuluncin nasa ya tabbata. Kuma baya da tabyidi, ma'ana shashi ya zamo akwai inda ake cewa mutum yayi na ayyukan addini, sannan wani gurin kuma yana iya yi irin ta duniya ko irin ta yau. A'a, wasu haka suka ɗauka, shi sa muke samun mushkiloli. Abubuwa aka kasa kashi biyu: akwai inda za a tsaya a yi aikin addini in an zo masallaci kenan, ko kuma an je wurin wa'azi, ko kuma ana watan Ramadana misali, ko an je Makka, sauran nan ne nan, wato an ɗauka nan ne aka keɓe rayuwa ko kuma mutum da ayyuka musamman na addini. To wasu musulmin nan suka tsaya, sauran rayuwarsu gaba ɗaya babu addini a ciki. To wannan hadarin kenan. In mutum ya ɗauki wannan rayuwa, to zai iya rabuwa da addinin ma bai sani ba. Eh, domin akwai wata mu'amala za ka yi ta zama ta kafirci baka sani ba, au ta kai ka ga kafirci baka sani ba. Akwai wata magana da mutum zai yi ta kai shi ga kafirci, akwai inda mutum zai je ya zauna ya kai shi ga kafirci mutum bai sani ba, wa halumma jarra. Ashe kaga in mutum musulmi ne, to tilas ya tabbatar da rayuwarsa akan addini, ya rayuwar take, to sannan zai samu tsira. To ya ko mutum zai iya gano rayuwarsa ta tsayo kan addini in bai da ilimi? Bai yiwa har abada. Wanda bai da ilimi bai iya gane ainihin abin da ake nufi da rayuwar ta addini. A'a, bai iya ganewa, domin wani ya ɗauka magana ma babu addini a cikin magana, wani a fahimtarsa kuma cikin magana ake yin ridda. Ka gani, wani ya ɗauka a wurin aiki babu addini a ciki, a wurin aiki sai mutum ya ridda. Duk rayuwar mutum gaba da musulunci ya tsara ma da za ka yi, domin ko ina za ka shiga musulunci na tare da kai. To in ko baka san musulunci ba za ka yi? To kaga inda muka shiga wani matsayi kenan, har muka bar addinanmu a masallatai mu da gidajenmu. A shi kenan sai mutum ya sa babban riga da hula a gidansa ya sallah, da ya fita gida da babban rigan kuma ya bar babban rigan da sallah a gida, duk da za shi babu musulunci a ciki kuma. To hadarin da muka shiga kenan, muka samu kanmu gaba ɗaya ya zama babu musulunci a cikin musulmi, babu musulunci a mujtama musulmi, tasirin musulunci ya karanta, domin musulmi sun bar addini su ne a wasu wurare kayyadaddu. To da gaba ɗaya musulmi zai shiga da musulunci sa ko ina, ya kake tsammani? Domin shi kafiri ka iya gane cewa ko ina da kafirci zai ke shiga. Dama a rayuwar biyu ce, in ma musulunci in ma kafirci. Yasa shi kafiri ko ina zai shiga da kafirci yake shiga. Shi duk abin da yake koyarwa yake a kwaikwaye shi irin na kafirci. Yasa kai ma musulmi ka kwaikwayi musuluncin ka mana, duk inda ka shiga ka shiga da musulunci, har wasu yi sha'awa su kwaikwaye ka wurin cika alkawali, wurin gaskiya, wurin riko da amana, rashin cin hanci, rashin karya, rashin zalunci da sauransu, tsare amana da doka da sauran abubuwa. Wannan musulunci haka ya umarci mutum, tsare bakin mutum wurin magana. Magana in ba ta taso ba ne, kada kawai ka zauna ka ta hiran banza da kafirai, har a ta wasu maganganu, har kafiri ya jefo wata magana haka yi masa ka bashi goyon baya, shikenan in kafirci ne kai ma ka kafirta. Ire-iren wannan abubuwa duk ya kamata ya hatara kansu. Ka gani, wannan duk musulmi san wannan ba, sai ɗauka yana mun zo wurin aiki ne, nan ba maganar addini. In an ɗauko maganar kafirci ma da shi, in an ɗauko maganar zagi wasu musulmi ma da shi.
Ka kafiri ko shi zagi musulmi, addini ke zaga, kai ma sai kai masa supporting shi. Wannan duk suna daga cikin illoli wanda duk ba a iya fahimtar wannan abubuwa. Daga nan har gaba ɗaya musulunci koru, duk abin da za a yi na sharri da musulmin za a kulla, ya manta da gaskiya da alƙawali da amanan da musulunci koyar da shi, sai koma irin dabi'a ta kafirai. A shiga kenan ko dabi'a ta kafirai ya dominate kenan a cikin rayuwar musulmi gaba ɗaya 95%. Tun nan ka dubi rayuwar gaba ɗaya, to ina musulunci yake a wurin musulmin? Mazan musulmin da matan musulmin, mu dubi rayuwar musulunci mana, mu dube mu. Ka gani, muka dubi rayuwar musulunci, muka dubi rayuwar mu a yau, sai muga cewa to kusan gaba ɗaya rayuwar na tafiya ne a karkace, a kafirci. To wannan shine hadarin. To ya za a yi mu gyara? Kaga muna iya gyara ba wahala. Ya za mu gyara? Shine dawowa za mu yi mu bi diddigin abubuwan. Wasu na wani karin magana suka ce wai in ka manta da abu ka ɗauka koma ka ɗauko, ai bai bace ba. Eh, za ka yi tafiya ne, za ka ɗau jaka sai ka manta. Allah da hikiman sa kafin ka shiga mota sai ka tuna. In ka koma ka ɗauko, laifi ne? Sai ka zo ka ta tafiya. Shikenan, za an mun manta da abin da muka bari a can baya, bai tsawaita ba, bai latti ba, muna iya komowa ko mu koma mu ɗauko, ma'ana muna iya komawa mu gyara. Wannan shine, kowa ya san matsayinsa, ya kuma san rayuwarsa, ya kuma san inda yake rayuwa. Ashe kaga sai ka shiga da musulunci. Ka gani, tunda an ce yawan magana ma kansa in ba da dalili ba musulunci yaki. Ba a son mutum ya yawaita magana in ba akan ka'ida ba. Sai za in mutum na yawaita magana akan a tsari na maluma sukan ɗauke shi makaryaci. Magana ba tsari, kowane labari shi zai ba da, in an zauna awa 1 a minti 40 shi kadai zai yi magana. Ko da mutum kamar bakwai ne, shi kadai kusan kashi 4 ya yi magana, kashi 3 shi kadai. To akasarin mutuwa na mutane kan same su makaryata ne. Ka gani, to wayannan duk alamomi ne wanda ake musulunci hana wayannan, domin da'ima hankalin musulmi so ake yi aiki, ya tunano alkhairi in zai faɗi abu wanda zai ƙari musuluncinsa da yan uwansa musulmi. Amma da'ima magana za ta fito bakin musulmi, sai ka ga ba sukan mata musulmi ne. Sai ga musulmi su yi gungu a nan, can ayi gungu, can ayi gungu, kafin a ambaci kafirai da kafirci, an ambaci musulmi, an zagi musulmi sau 100. To ya kenan? Ka gani, Allah na cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahisha fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Ka gani, Allah tabaraka ta'ala ce masu son su yada miyagun maganganu a cikin wayan uwansu musulmi, wanda zagi da wulakanci da cin mutunci da sauran abubuwa dai, ko dai miyagun maganganu dai, Allah ce wa'annan suna da azaba na wulakanci mai radadi a duniya da lahira. Ka gani, to wannan dai abubuwa ne wanda ya kamata musulmi mu fahimci wannan abubuwa. Da'ima muka zauna mu yi tunanin ya za mu yi ne addini mu ci gaba, wani irin cikas muke fuskanta a mu musulmi. Wannan shine abin da ya kamata musulmi, musamman samari, in mun zauna mu yi tunani akan wannan. Amma sau da dama in mun zauna, akasari sau da dama in an yi sa'a to a yi magana kan ma abin da zai ciyar da aiki gaba, aikin da ake kenan. To in ba yi nasara ba, in an zauna abin da ake magana, wasu rabi akasari maganar siyasa, wasu rabi kuma.